أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yan uwa masu daraja masu saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel mai albarka ta Alwahada African TV. Channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A yau da idan Allah subhanahu wa ta'ala za mu kawo muku wata addu'a ce ta neman taimako a wurin Allah ga waɗanda basussuka suka masu yawa. So zuwa za mu ga cewa wasu bashi ya masu yawa, wanda hakan ke jefa su cikin matsanancin hali. Wasu za ka ji ce suna kasuwanci kuɗin mutane ya darmaye, ko suna fama da matsalan bashi sun rasa yadda za su yi su biya. Wasu yakan tilasta musu su bar ƙasar da suke ko garin da suke da sauransu da sauransu, wanda hakan na haddasa matsaloli da dama na rashin samun isasshen bacci, rashin kwanciyar hankali, damuwa dai iri daban-daban saboda bashi. To da yake duk wani abubuwa na musulunci bai bar shi a baya ba, akwai addu'o'i da aka samu ruwayoyi daga manzo sallallahu alaihi wa sallam da ya koyar da mu addu'o'i daban-daban na biyan bashi, wanda na sani a wannan channel mai albarka mun faɗi wasu daga ciki, wa'inda kuma wa'innan addu'o'in suna da tasiri sosai. Ita dama addu'a tana da tasiri, illa iyaka sai dai idan baka yi idrakin tasirin ba, ka samu biyan buƙatan ko baka samu ba, ita addu'a tana da tasiri. Saboda haka ɗan uwa mai daraja, idan bashi ya ma yawa, to ka riƙe addu'a da ƙarfi, ka ɗauke shi ka yi ta yi, kar ka yi gaggawa. Insha Allah Allah zai ma mafita, kuma za ka samu abin da za ka biya wa'innan basussuka da ake binka. A yanzu za mu kawo muku addu'o'in suna da yawa, kamar misali akwai wancan addu'an ta Allahumma anta awwalu falaysa qablaka shay, wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay, wa anta zahiru falaysa fawqaka shay, wa anta al-batin falaysa dunaka shay, wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma aqdi anni daina wa aghniyani min al-faqr. Akwai wannan addu'a, ita ma addu'a ce da take da tasiri sosai wajen biyan bashi. Akwai kuma wannan addu'a da zan karanto yanzu, wanda ita ma tana da tasiri. Akwai ma ilimummuka masu yawa idan ka san fasaran abin da kake roƙon Allah a kai, za ka san cewa akwai wasu abubuwa ma da ake koyar da kai a rayuwa, banda kuma a addu'a ɗin kana faɗa, a addu'a kake yi ga Allah, sannan akwai abin da za ka iya koya a cikin wannan wato roƙo da kake ma Allah subhanahu wa ta'ala. Bari in karanta mana addu'an ga ta kamar haka, kuma insha Allah ita wannan ɗin za mu ajiye muku ita a screen ɗin wannan bidiyo saboda ku kwashe kai tsaye jama'a su amfana da ita. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa hab li al-afiyati min ad-dayn tukhluqu bihi wajhi wa yaharu bihi zihni wa yatasha'abu lahu fikri wa yatulu bi mumarasatihi shughuli wa a'udhu bika ya rabbi min hammi ad-dayn wa fikrihi wa shughul ad-dayn wa sahrihi. Fasalli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa'izni minhu wa astajiru bika ya rabbi min zillatihi fi hayati wa min tabi'atihi ba'da al-wafat. Fasalli ala Muhammadin wa alihi wa ajirni minhum bi wus'in fadil aw kafafin wasil. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi wa hajubni min as-sarfi wa aziyad wa azdiyad wa qawwini min al-bazli wa iqtisadi wa 'allimni husna at-taqdir wa qabilni bi lutfika 'an at-tabzir wa ajir min al-asbab al-halal al-arzaq wa wajjihu bi fi abwab al-birr al-infaq wazwi anni min al-mal ma yahdus li makhayyadati aw ta'idan ila al-baghi أو ما أتعقب منه الطغيان. اللهم هب لي إليه صحبة الفقراء وإني على صحبتهم بحسن الصبر. وما زويت عني من المتاع الدنيا الفانية فازخره لي في خزائنك الباقية، واجعل ما خولتني من الخطامها وعجلت لي من متابعها بلغة إلى جوارك، ووصلة إلى قربك، وذريعة إلى جنتك، إنك ذو الفضل العظيم وأنت جواد كريم. Ita wannan addu'a ɗin ita ake karantawa. Kamar misali daga ciki za ga kana neman tsari a wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala daga ƙasƙancin bashi da irin hana ka bacci da yake yi da irin abubuwa da bashi ke kai ga ɗan adam. Sannan kana roƙon Allah cewa Allah ya tsare ka daga yin almubazzaranci, kuma ya zama kai mai tattali ne a yadda kake gudanar da al'amura na arzikinka. Kun ga kenan daga cikin abin da za ka iya koya a cikin wannan addu'an shine almubazzaranci bai da kyau, sannan kuma ana buƙatan ka riƙa tattali na abin da kake kashewa. Alal misali, ka karɓi kaya bashi na mutane, to bai kamata kuma ka san wannan kayan ba mutane ba ne, ƙila kawai don kaga kana juya kuɗi ba tare da lissafi ka san nawa ya shigo gare ka na riba, nawa kuma kai hasara ba, kawai sai ka je ƙila ka canza, ka fara gyara, canza sabuwar mota, ka ƙara ka canza gida ko ka gyara gidanka, ko alal misali ka ƙara aure da sauransu da sauransu. Alhali dukiyar mutane ne. To kaga in kai wannan kayi abin da ake kira kamar almubazzaranci, saboda ba dukiyanka ba ne, ba ka yi la'akari da economic ɗinka ba, yanayin shiganka ba, kana kashe kuɗi anyhow. To akwai abubuwa dai da yawa da za mu iya ƙaruwa da shi a cikin wannan addu'a, da kuma ƙanƙan da kai da ƙara neman Allah ya taimaka maka. So addu'a ce mai matukan tasiri akan abin da ya shafi bashi, wanda muna fatan insha Allahu duk wanda suka yi amfani da wannan addu'a suka ɗauke shi ya zama wazifa, ma'ana ko da yaushe suna karantawa, a ƙarshen sallah ne, a cikin dare ne, a ƙarshen sallolin farilla ne, ko da yaushe dai ya ɗauke suna karanta wannan addu'a, in Allah ya yarda za su rabu da bashi har abada da izinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda ita matsalan bashi, ko ka mutu ana nan ana bin ka wannan bashin, zai sanya ma rashin natsuwa da kwanciya a kabari sai an biya wa'annan basussuka ɗin. Saboda haka dole mu kula da rayuwarmu, in ba abin da ya zama dole ba kar mu riƙa cin bashi anyhow, sannan mu riƙa roƙon Allah ya wadata mu da ba sai mun ci bashi ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku zama lafiya.